Dala FM ce mita 88.5.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk wani kunci da takurawa da musgunawa ba zai hana Allah ya ba wa Kwankwasiya nasara dukkan al'amuranta ba.
Ka kafa kwamiti, ka cire kwamishinan lafiya, ka tsige shi, ka kawo wanda zai iya a yi gyare-gyaren da idaci.
Duk mutumin da iketa wannan haddi na mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano, mu zai ji, domin kai ba sa'ansa bane.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Aminu Ahmad Abbas ke tare da ku ta cikin shirin Hangen Dala, wanda kan yi duba gami da nazartar al'amuran ci gaban demokaradiyya haɗi da ɗaukar ra'ayoyin gidajen imanin siyasa bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tabbatar da Sanata David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa da sakatare. Yayin hukuncin da ya a wannan Alhamis, mai shari'a Musa Liman ne ya yi watsi da ƙarar da ɗan majalisar wakilai Leke Abejide ya shigar, yana ƙalubalantar naɗin da aka yi wa David Mark da Rauf a matsayin shugaba da sakataren jam'iyyar ADC a matakin ƙasa. Ko da dai mai shari'a Liman ya ce ƙarar ba ta da inganci, amma dai ya amince da ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar ADC da Ralph Nwosu da Sanata David Mark da Aregbesola suka gabatar tun da fari na ƙalubalantar cancantar ƙarar da Abejide ya shigar, inda kotun ta ce Abejide ba shi da hurumin shigar da waccan ƙara domin bai nuna inda aka tauye masa wani haƙƙi sakamakon shugabancin David Mark ba. Inda kotun ta ƙara da cewa Abejide bai yi amfani da hanyoyin sasancin da kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya tanada ba kafin ya shigar da waccan ƙara a gaban kotun. Duk da dai kotun ta ƙara da cewa ba ta da hurumin shiga cikin harkokin cikin gida na jam'iyya. Mai shari'a Musa Liman ya yanke hukuncin kan dukkanin batutuwan da ke cikin ƙarar, inda ya tabbatar da ɓangaren David Mark a matsayin wanda suka yi nasara, tare da faɗin cewa miƙa ragamar shugabancin jam'iyyar daga Ralph Nwosu zuwa David Mark bai saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ba. Dama dai ba yau ne faro ba kan yadda ake ganin rikicin cikin gida na taka rawa wajen kawo tsaiko a ci gaban jam'iyyu, musamman na hamayya. Batun da Ibrahim Hamas ɗan jam'iyyar NDC ke cewa sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji tofo ba.
Ban yi mamaki cewa INEC ko za ta nemi izini ko takarda ta oda ko menene, ba mu yi mamaki ba, domin za mu ce ta tarar da mu je mu, amma lillahi wahidul qahhar shike ba da mulki. Duk wani kunci da takurawa da musgunawa ba zai hana Allah ya ba wa Kwankwasiya nasara dukkan al'amuranta ba. Domin me? Ƙasa sun shaida, sun ji a jikinsu, lahu babu sama da Kwankwasiya, domin ita ce take yi domin ci gaban na ƙasa, wanda muka tabbatar duk wani kulle-kulle da makirci da wani wane ne da za a yi, kar a tsaya. Sannan na yaba ƙungiya da ta kai ƙarar shugaban ƙasa domin me? Ya tabbatar da takardunsa sun inganta, ba wai a ringa yin tukin tsaye, domin mu 'yan ƙasa ba mu san inda muka dosa ba. Sannan manyanmu ana ta bin jam'insu, ana mana ukuba, wanda wannan saba constitution ɗin Najeriya ne. Najeriya nan ta ba da dama da iko a constitution ɗin ƙasar nan, kowane ɗan ƙasa na da iko ya nemi jam'iyya ya tsaya, ba wai a cewa gwamnati za ta ringa bi kafa da kafa jam'iyyu da aka tsaya ana taɗe jama'a. Wannan abun kaico ne, wannan karan tsaye ne a mulkin ƙasa, wannan mai da demokuraɗiyya baya ne. Amma mun gode lillahi wahidul qahhar, domin me? Da mikiya mai hangen nesa, dan Musa mai Allah mai takalmin ƙarfe, domin me? Kai ne kake neman ka sa 'yan ƙasa da ƙasa, ka nema mana tudun mun tsira. Allah mun gode maka. Kwamar Abdulsalamu dan Gwarzo, ina ma ban gajiya, ina gaishe ka, ina kuma mai sa albarka a wannan takara taka, domin tuni na ji kanshi ka tafi Gamman House 2027. Sannan da dan uwanka Mustapha dan giwa giwa ce Maliki Yawmiddini, ka ci gaba da bamu nasara.
Ibrahim Hamas ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar NDC. Kuma da haka za mu gangaro siyasar Kano, inda ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya shigo da kalaman cewa ya kamata a yi duba kan waɗanda ke yi wa tsarin jam'iyyar APC hidima, musamman a tashar rami da ke Na'ibawa.
A daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano yake bakin gwargwadon ƙoƙari wajen ganin cewar ya haɗa kan al'ummar jihar Kano, ya taimaki mutan Kano, ya gina Kano, ya yi dukkan abin da ya kamata na alkhairi a jihar Kano. Babu shakka wannan abu ne da ya kamata mu gode wa Allah, sannan mu gode mai girma gwamna. Bayan wannan, akwai abubuwa da suke faruwa musamman a karamar hukumar Kumbotso. Mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso sun yi cikakken alkawari ingantacce da mai girma gwamnan jihar Kano, inda ya yadda ya haɗa kan al'ummar karamar hukumar Kumbotso domin ya kawo mai girma gwamna karamar hukumar Kumbotso zaɓe mai zuwa. Mai girma shugaban karamar hukuma, wannan abu ne mai kyau. Babban abin da muke so mu ja hankalinka shine akwai Aminu Zob, wanda kowa ya san shi shine shugaban tashar Rami, yana bakin gwargwadon ƙoƙari wajen hidimtawa al'umma da 'yan jam'iyya da dukkanin abin da zai iya alakarsa da mai girma gwamna, wanda duk inda mai girma gwamna zai wuce gurin nan sai ya tsaya ya girmama sai ya mutunta su, duba da ƙoƙarin da suke masa da riƙe masa al'umma da suka takaici. Sai gashi ba mu san yadda aka yi wasu suka haɗa ka da shi ba. Wannan bawan Allah al'umma sun yarda da shi, suna ƙaunarsa, kuma yana hidimta al'umma. Ga shi wa karuwar layi yanzu haka 'yan Kwankwasiya mun samu labarin 'yan NDC sun shigo suna neman sa akan wannan tsarin. Labarin da muka samu, Kwamar Aminu Abdulsalam ya turo mutane gidansa ya bai gana da su ba saboda su taho tsarin su, domin suna ganin amfaninsa da mahimmancinsa. To mu yafi dacewa mu bashi dama, mu bashi kulawa, mu bashi mutuntaka, duba da irin abubuwan da yake wa gwamnatin jihar Kano, musamman a karamar hukumar Kumbotso. Mai girma shugaban karamar hukuma, na san ka mutum ne kai mai daraja, mai mutunci, mai saurare, mai tsayawa akan manufa. Wannan tsarin in aka yi haka abu ne wanda zai ba mu kunya. Duk mutumin da suka haɗa ka da wannan bawan Allah, hakika ba su gaya ma daidai ba. Ina so in tabbatar maka cewa ƙauna ce da mutuntaka tsakanin ƙarshe. A dawo a ci gaba da aiki, a haɗa kan jam'iyyar APC. Ka yi bakin gwargwadon ƙoƙarinsa wajen ganin haɗa, kuma muna roƙonka da ka kalli wannan al'amari, wannan bawan Allah ya ci gaba da aikinsa, ya ci gaba da hidimtawa al'ummar jam'iyyar.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago, ɗan jam'iyyar APC. Shi kuwa ɗan gwagwarmaya Aminu Tabo mai sheshe shigowa ya yi da batun cewa akwai wasu bukatu da yake cewa biyan su kaɗai ne zai sa ungulu ta koma gidanta na tsamiya a yankin Ja'in Makera da ke ƙaramar hukumar Gwale.
Mai girma gwamna, mun kawo ƙorafe-ƙorafen nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ga nan huɗu. Mai girma gwamna, a duba fa ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar kace ba in fa aka fara farawa a zaɓe a ƙaramar hukumar ka za a fara waɗuwa. Domin me? Wa'anda suke cikin wannan jam'iyya, 'yan tsohuwar jam'iyyar APC, da gaya ma ban mere kowa a cikinsu ba, kuma ina zargin cewa
Idan ka faɗi haka fa sai a ce ai ku ne da watakila tsohuwar jam'iyyar ta APC.
Mu ne 'yan cikin tsohuwar jam'iyyar APC. Ai ni ba shugaba ba ne, ni ba riƙe mukamin komai ba. Duk wanda ya taɓa riƙe mukami a Ja'in Makera zuwa wani mukami na jihar Kano a Ja'in Makera, duk da su nake wannan maganar. Akwai ɗan sarki jikan sarki, ya riƙe shekara 10 a jam'iyyar APC, bai taɓa empowerment ba, a tara 'yan jam'iyya na jihar Kano 44 local government a taimake su, bai yi ba. Mai girma gwamna, kan fa yadda da wayannan mutanen ba. Sannan da mai girma Abiya, da mai girma shugaban karamar hukumar Gwale, da mai girma injiniya Mukudaru, wannan bayan Allah in an riƙe su an samu karamar hukumar Gwale. Mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a yi asarar ƙuri'u fa a nan gurin. In dai ka shigo APC dan taimakon Bola Ahmed Tinubu, dan taimakon kai kiran kan kai falle biyu, shi ne burin shigowa APC. To mu burinmu a zo a tabbatar mai da wannan aikin a ƙaramar hukumar Gwale.
Waɗanne ayyuka ne? Waɗanne ayyuka ne?
Ayyuka suna da yawa. Ga makabartu nan suna rubutawa babu ciko, ga kwatocinmu nan babu zubi. A yanzu a bayan masallacin Juma'a na Makera, bayansa masallaci ake yi sarkatar jariya, mutanen unguwa su suka ba da filin ake gini. Akwai fili a unguwar Jayin Makeran nan ma muna buƙatar firamare ta gwamnati, domin me shi dan majalisar tarayya ya kasa wannan aiki. Sannan Muzambilu bayan Lulu, ina gaya ma sola an ba shi aikin sola a ƙofar gidansa yake sawa, wanda in mutum gaskiya ne Muzambilu Ibrahim Lulu sawar da yake ƙofar gidan mai unguwa na Jayin Makera nan ya kamata a ce an sa sola guda ɗaya, domin ƙarfe 2n dare bawan Allah nan za a ce ya fito, ya fito, bai san ko su waye ba, amma ba za a yi ba, sai dai ya sa gidajensa guda uku duk ya biya sassa. Bisa zargi wasu ma sai an karɓi na goro ake sa musu wannan. In kana da hannu da shuni nan za a sama, in ba ka da hannu da shuni ba za a sa ba. Kuma duk wani wanda ya cikin Jayin Makera wanda ya taɓa rage mukami ya kawo mana mutum ɗaya ko aikin da mutum ɗaya a cikin ƙaramar hukumar nan.
Aminu Tabo mai sheshe na wannan korafin ne a yayin da dattijo Sani Garka ɗan Batta daga yankin Kano ta Arewa ke faɗin nasu gwanin na fita kunya ne.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibirin mai zaka ƙuduri. Ɗan Jibirin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Jiya lokal gamman nan guda 13 ko ina an raba taki, kowane akwatu an.
Aji musamman bari a lissafo sunayen local government ɗin don wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai ƙara sani. Na ɗaya Gabasawa, na biyu Ɗanbatta, na uku Makoɗa, na huɗu Kunci, na biyar Tsanyawa, na hida Bichi, na bakwai Shanono, na takwas Bagwai, na tara Gwarzo, na 10 Kabo, na 11 wato Rimin Gado, na 12 Tofa, na 13 Dawakin Tofa. To wannan local government 13 jiya Barau ya raba taki wanda mutum ɗaya ɗaya 60,000 za su amfana a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Jiya mu Ɗan Batta mun tari masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Ɗan Batta na Barau, mun haɗu a barikin 'yan sanda da tilera tilera guda shida wanda aka rabawa shugabannin mazaɓu za su kai akwati akwatu. To an ban da Barau Jibrin wa zai wannan? Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace local government ka sa ruwan famfo, ka sa wutar lantarki, tiyata irin na Abuja, ka yi mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta, sai kaɗan daga amfame, ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu ɗakin zamani kyauta, ka ba mu shanu wanda za mu huɗa da su kyauta, ka ba mu jari kyauta. In ban da Barau Jibrin a gaya mu wanda ya wannan. Kuma takin nan kyauta ne wanda gwamnati da ta ba da nata, kowane akwati ahirin ahirin aka bayar, kuma he ka ba da 20,000. Amma mu kowane akwatu 30 30 kuma kyauta, ba ko ɗarinka, sai ma an baka kuɗi wanda za ka bai ɗan dako ya kai ma mazaɓarka. To a gaya mu in ban da Barau Jibrin waye wannan?
Dattijo Sani Garka ɗan Batta daga yankin Kano ta Arewa, yankin da babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, ke jaddada irin tagomashin da yankin kan amfana gami da jajircewar hadiman sanatan.
To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala bisa wayannan ayyukan alkhairi da mai girma Sanata Barau yake bujuro da su kullum, kuma ya samu jajirtattun wakilai wanda suke tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa duk abin da mai girma sanata ya zo da shi sun tabbatar da cewa ya je gurin al'umma, musamman daraktan yaɗa labarai wanda shine muke ƙarƙashin ofis ɗinsa, Honorable Shitu Madaki Kunci, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kunci. Babu abin da za mu ce wa sanata sai dai mu gode masa. Duk shekara sanata a irin wannan gabar da manomi ba shi da abin da yake yunwa irin ka bashi taki, ka ɗauko taki ka bashi na zamani tun daga birni ka kai masa local government 13, ka kai masa mazaɓu 141, ka kai masa akwatuna. Mai girma sanata, mun jinjina maka yanda kake ba da taki a baya, bana karawa kai har tirela 83, mutum 60,000 ne za su amfana. Banda 60,000, duk akwati ma ka ce a ware masa taki guda 15, duk yawan akwatunan Kano ta Arewa. Mai girma sanata, tsakaninka da al'ummar Kano ta Arewa sai godiya. Wannan wakilci da ka samu na mai girma darakta shi Tuma da ke Kunci, wanda a yau ake kammala rabon takin nan na local government 13, yau an je Kunci da wasu ƙananan hukumomi. Kuma abin sha'awa, darakta ya labarai shi Tuma da ke Kunci shi ya jagoranci tawagar da za ta je local government ɗin Gari, ma'ana Kunci. Wannan ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode. Haka ake son shugabanci, haka ake son jagoranci, wanda su Professor Ibn Abdallah da sauran dukkanin wayanda ya kamata su tsaya tsayin daka kan harkar nan ta tafi successfully, haka harkar nan ta tafi. Da haka ina amfani da wannan dama in gode wa mutane, in musu bangajiya bisa dama da suka samu suka zo naɗi na, wanda ba zan kama sunan wane wane saboda ba lokaci. Mutane sun nuna mana soyayya da ƙauna ta wannan naɗin maji daɗin ƙasar Darmana da aka yi min. Ina bangajiya, na gode, na gode, Allah ya saka wa kowa da.
Babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara. Kuma gaba ce da su ma al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure ke cewa sun gani a ƙasa dangane da sha'anin wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum, kamar yadda Hafizu Haruna Rano ke faɗi.
Irin yadda wato ike ci gaba da taimakon al'umma, ike kuma kulawa da matasa 'yan social media, matasa waɗanda suke karatu da ɗalibai. Mutumin nan a shekaran jiya, ko in ce a jiya, ya zo da ofa daga gwamnatin tarayya guda 25, civil defense, prison service, immigration da sauransu. Da haka dole mu zo mu yaba mutumin nan yadda yake damuwa da damuwar al'umma, musamman matasa da suke yankin na Kibiya Bunkure.
Amma fa wasu na cewa wai kamar abubuwan da yake yi wai ba shi suke da buƙata ba, ga misali al'ummar yankuna.
To ai in dai ka zo ka ce wai ba irin waɗannan abubuwan kake buƙata a siyasa ba ko a shugabanci ba, sai mu kamar baka san kanka ba. Domin waɗannan mutane da ka tura su jagorancin majalisar tarayya, dama zuwa gunnan suka yi domin su kwato hakkin ku. Mu kuma mun san Turaki Rano jarumi ne.
Ya za ku yi da hanyoyi da wasu al'ummar yankunan suke korafi akan cewa ga damuna ta sauka kuma amma har yanzu shiru suka ji?
To ai duk wanda kaji ya zo yana korafi akan hanya ko yana korafi akan wani labi akan wai matsalar Turaki, to bai ma san kansa ba, domin Turaki Rano mutumin nan fa
ba su da watakila damar da za su yi korafi, ana ganin fa su ma suna da haƙƙi akai.
A to ai ba za ka haɗa ɗan adawa ya adawarsa ba, domin tsalle za ka yi baka faɗa ruwa maƙiyin ke ce ka ta da ƙura. Amma in dai ɗan Turaki Bunkure ne kuma masoyin gaskiya mai faɗar gaskiya, ya san cewa Turaki Rano ba mu da kamarsa, ba mu taɓa yin ɗan majalisar tarayya mai nagartarsa ba.
Kana so ka ce kenan dukkanin yankunan gaba ɗaya waɗannan ƙananan hukumomi guda uku hanyoyinsu masu kyau ne, suna da abubuwan more rayuwa?
Duk inda ya kamata yake da haƙƙi, Right Honorable Kabiru Arsalu yi aiki ya je na yi, amma akwai aikin da kai kasancewa ciyaman ne ya kamata yi ko ɗan majalisar jiha yi, in ban da shi da ba wannan zancen ake ba yanzu na Kibe Bunkure.
A yayin da Hafizu Rano ke cewa nasu gwanin ya ciri tuta, shi kuwa Abdullahi Abubakar Babawo da ke zaman shugaban jam'iyyar AAP a ƙaramar hukumar Tarauni, zuwa yayi da kalaman cewa kowa ya tuna bara wai bai ji daɗin bana ba dangane da batun nasu wakilcin.
Dan majalisar mu na tarayya Yarima izo ikasa katabus a Tarauni ya kasa abin da zai yi, da ɗan majalisar mu na jiha Honorable Kabiru ADS shi ma ba shi da amfani, da su kwanda babu su. Shi yasa mu in dai za mu ci gaba da tafiya da wannan ne a layin siyasa, wallahi kwanda mu batta mu ma mu ɗauki layin mu, mu kama sabuwar jam'iyya mu tsaya takara don mi wa al'umma abin da muke so mu musu.
Kuna ganin sabuwar jam'iyyar za ta kai ku ga gashi?
In Allah ya dona sabuwar jam'iyyar tamu za ta kai mu da gaci, tunda yanzu ko ina rububunta ake, ana ta shigowa ana ta tattaunawa, kuma in Allah ya yarda Honorable Awaisu Shehu Musa shine dan takarar mu na majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni insha Allah.
A wace jam'iyya?
A jam'iyyar AAP, African Alliance Party.
Ba a ce da aiki a gaban ku ba ko anya ku kara da Kwankwasiya da jam'iyyar APC?
Ai ba wani aiki a gaban mu Mala Ahmad. Aikin da yake gaban mu kawai mu yanzu shine guda ɗaya, mun san in Allah ya da zaɓe kawai mun ci shi mun gama, saboda al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ba za su sake zaɓar Yariman Dawa ba, sannan ba za su sake zaɓar ADS ba, saboda babu abin da suka yi, ba su da mu'amala, ba aiki, ba abin da suke yi, ba girmama kowa, ba su da wani amfani a ƙaramar hukumar Tarauni.
Shugaban jam'iyyar AAP a ƙaramar hukumar Tarauni, Abdullahi Abubakar Babawo. Kuma da haka za mu tsallaka jihar Jigawa, wanda ɗan gwagwarmaya Alhaji Karami Jahun ya shigo da wasu kalaman gargaɗi, duk da cewa Bahaushe kan ce wai matar na tuba ba ta rasa mijin aure.
Tunda ka dawo ka ba da haƙuri za mu karɓa, amma sai ka dawo mana da kayan da ka kwashe. Kuma muna kira gare ka, ka je ka gaggauta janye 'yan takarkarin wannan na bogi da ka zuba. In dai da gaske ne gyara za a yi, to sai ka cire wannan 'yan takarkarin, shine zai kawo maslaha. Mu zo kuma mu zauna mu duba mu ga ta inda za a fara.
Waye ya dawo kuma ya bada haƙuri?
Tsohon gwamna, tsohon minista, wadda ya gama tsalle-tsallen ta ƙare mar, yanzu ya dawo yana bada haƙuri, yana magiya a yi haƙuri.
Wa yake wa magiya, waye ba?
Gwamnati, mu 'yan gwamnati yake ba haƙuri, yana rarrashi wai ya dawo. To mun yadda za ka dawo, amma sai ka dawo mana da kayan aiki na noma, tallafin corona, tallafin World Bank, duka hinan kala-kala wajen bakwai duka da aka kawo suna jakansa. Saboda haka muna kira gare ka, ka gaggauta dawo mana da kayan mu don a samu zaman lafiya, a daina jin haushin juna, a zauna a tattara a taimaki al'ummar jihar Jigawa domin Jigawa ta ci gaba.
Ba a ce watakila shi ma yanzu haɗin kan yake nema ba, shi yasa ya ce yanzu a zo a haɗa kai gaba ɗaya ai tafiya ɗaya.
Eh, mun yadda yana neman haɗin kai, amma kai ya mana wayo ya dawo mana da wancan kayan. In dai wayo ne ya caja mutane to mun san shi, amma dai ina tabbatar ma da cewar mun yadda mun karɓa, amma a je a gaggauta janye yan takarkarin nan na bogi, a bar mu mu zo mu sarara a yi Yan takarkaru ga su nan burjik ya tuturo yaransa, wani a can, wani a nan, wani a nan, wani a duk ga su nan jam'iyyu daban-daban, ma wata jam'iyyar ma ba ita, amma ka zo Jigawa da dan takara a ciki.
Jigawa. Aka tsayar da yan
To mutanen Jigawa suna kira ga mai girma gwamna, ko mutum ya zo ko ma kar ya zo, Allah ne mai yi, kuma a gurin Allah muke nema, kuma Allah zai taimake mu. Kuma ganin nasarar ne yasa aka rugo da gudu aka cafi talbodi aka ɗale wai kar a bar mutum a baya. Mun san wayo.
Alhaji Karami Jahun ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa, jam'iyyar da a nan Kano ke fama da cece kucen da ke faruwa kan sha'anin daraktan yaɗa labaran mataimakin gwamna, har ma Lawan Abba Mai Takalmi ke cewa yana da abin faɗa.
Wato rashin sani ko kuskure ko hassada shi yasa wasu mutane suke ta dabawa a ƙasa. A tunaninsu za su iya dakushe hasken Malam Abba Anwar, gogaggen ɗan jarida. Kuma Abba Anwar ya yi tsayin ya kai ƙololuwa, domin ko a appointment a baya Fa shine mai magana da yawun gwamna. A yanzu alakarsa da mai girma Murtala Sule Garo, deputy gwamna, yaƙi sai da kwamanda, ba alaƙa ce ta wasa ba, alaƙa ce ta mutuntawa da amintaka da shawarwari. Kuma shi mai girma Murtala Sule Garo ya fi ƙauna Abba Anwar akan dukkanin wanda suke turo yara suke zuwa suke wa'annan maganganun. Kuma muna jan hankali ƙwarai da gaske kada wani mutum ya sake fakewa da sunan Murtala Sule Garo ya ci mutuncin wani, domin a baya an ga wasu da suka yi haka, Murtala da kansa ituro aka zo aka ce ba da yawunsa ba. Kuma ma duk wannan fundin-fundin ɗin da ake bisa zargi ta ƙarƙashin ƙasa, wannan press sakatare na deputy gwamna da ake so a yi ma an riga an yi shi, lokaci ne ya rage a bayyana bisa zargi. Kuma duk abin da aka yi an yi ne da shawarwari da sa hannun su shi Malam Abba Anwar, bisa yanda mai girma deputy gwamna ike mutunta shi, ike daraja shi, kuma ake ɗaukan shawarwarinsa. Shi yasa nake jan hankalin 'yan uwana 'yan rediyo, kada a riƙa amfani da ku domin a dakushe hasken wani. Shi wanda ake so ku ɗaga darajar sa ya yi haƙuri ya kyautata mu'amalarsa, Allah zai kai shi irin matsayin da ya kai su Abba Anwar. Kuma gidan Murtala gida ne na mutunci da karramawa da darajawa, gida ne da ike karɓar shawarwari daga gun wanda ake ganin ya kai ko bai kai ba. To su Abba Anwar ana karɓar shawararsa a gidan Murtala, ana mutunta su, ana daraja su. Kuma gida ne da baya faɗa da kowane irin mutum a jihar Kano ko a faɗin Najeriya. Ƙofarsa a buɗe take, yana mutunta mutane. Kan mu ƙara ji wani mutum ya yi amfani da sunan gidan Murtala yana ƙoƙarin yi wani hasada ko ya dakushe haskensa. Kuma gogewa ta Abba Anwar ta kai idan da waɗanda suke hasada a yanzu ko suke ƙoƙarin dakushe haskensa da sun san shi yau, idan aka ce ma mai magana ne da yawun shugaban ƙasa, sai su ce kalas, an ajiye ƙwarya a gurbin.
Lawan Abba Mai Takalmi, ɗan jam'iyyar APC. APC da wutar rikicin cikin gida ke ruruwa sakamakon wasu kalaman hannunka mai sanda da aka jiyo Umar Mai Rice yayi kan asibitin Bamalli Nuhu, inda daga bisani kuma babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai, Alhaji Jina Goda, ya mayar masa da martani batun da Kabiru Situwari mun ga ke cewa sun karɓi goron gayya.
Umar Mai Rais, wahainiyarka ta kiyayi ramamu, kuma bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane. Mai girma SSA Honorable Alhajiji na Goda, ka sani ya fi karfinka, kuma tazararka da shi ta kai daga nan zuwa sama, domin mai girma SSA Honorable Alhajiji na Goda ya taimake ka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Oh, saboda ka nemi 100,000, ka nemi 50,000, ka nemi 20,000, duk baka samu ba, shine zaka biyo ta bayan fage. To muna so mu gaya maka, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan gwamnoni, ya taimaki al'ummar jihar Kano. Mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf dan waliyin Allah, ya taimaki mutanen jihar Kano. Idan kana magana akan asibitittukan jihar Kano, al'ummar jihar Kano su ne shaida. Al'ummar jihar Kano sun san me aka yi. Al'ummar jihar Kano sun san ba wata harka da aka inganta a jihar Kano saboda harkar lafiya a jihar Kano.
Amma Bahaushe yana cewa gyara kayanka, wai ba zai taba zama soke mu.
Alhaji, ba wannan bace, duk hasadan mai hasada ya san cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya taimaki al'ummar jihar Kano, musamman a harkar lafiya. Kowa ya san kwamishinan lafiya na jihar Kano ya yi abin da ya dace a harkar lafiya.
Amma ba ka jin mai rice yana da hujja tunda ya ce amma kafa kwamiti a je a
Alhaji, me hujjar ya zo ya kawo hujjar? Mu ne fa 'yan kwamitin fa.
Ai ya faɗa, ya ce a je a bincika.
Alhaji, mu ne 'yan kwamitin. Ka je duk asibitittukan jihar Kano, idan ka je wuta 24 hours ba ta daukewa. Idan ka zo harkar nan ta lafiya, asibiti maganin kyauta ake bayarwa, musamman harkar yara. Idan ka ɗauko harkar haihuwa, kyauta ake haihuwa a jihar Kano. Kuma muna so mu gaya ma, duk mutumin da ike ta wannan haddi na mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano, duk mutumin da ya taɓa mai girma SSA Honorable Alhaji na Goda, na rantse maka da zatin Allah mu zai ji, domin kai ba sa'ansa bane, mu za mu tsaya.
Sai dai kuma Kabiru Situwa na faɗin hakan ne gabar da Umar Mai Ratsin ke ci gaba da zama a kan bakarsa, domin kuwa dawowa da kalaman cewa babu gudu babu ja da baya kan batun nasa, a wani salo na masu iya magana da kan ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Ai ba za mu yi mamaki ba don zargin da muke kwamashina ka turo Alhaji na Goda izo. Alhaji na Goda duk abin da zaka ba shi, in akwai abin da ya fi zai kare. To mutumin da a zamanin Ganduje muka yi mulki da shi, ina SA Media, yana SA makabartu, aka zarge shi tukwanen makabarta, likkafanin makabarta, daidai da kara da bayan Allah suke siya irin su je su zuba a makabarta, an ƙara su a daddatsa a dora, sai da aka zargi cewa an karkatar da shi. To dan irin wannan sa Alhajiji ka ɗauko sojan haya, ko me ka ba su za su iya zuwa a tunaninsu, su yadda suke kallon kansu haka al'umma suke kallon su. Domin abin da muke kira mu, ƙaunar gwamna ce ta sa muka ce mai girma gwamna, ni da kaina ba sako bane, ba labari aka ban ba, ni na je da mara lafiya Asibitin Bamalli cikin dare na tarar ba wuta, ni na je na kawo cocila, ni na sai ruwa da kuɗi na leda guda huɗu, muka zo aka hau da shi na wanke jinin da za a karɓi haihuwa. Sai na ce mai girma gwamna, in ka sani ga matsalar da take faruwa a asibitin Bamalli, mai girma gwamna ka binciki kwamishina, idan ba zai iya ba ka tsige shi, ba shi da wani amfani ga al'ummar jihar Kano, domin kai Allah zai tambaya. Da muka zo muka yi maganar nan, kwamishina sai i fito i bincika ko kuma i je i gyara. Mu jam'iyyar mu ce a yau idan aka gyara ni zan shiga in yaba in ce gwamnati ta yi abin da ya dace, amma an ɗauko wai sojojin haya irin su Alhajiji na Goda. Kuma wannan ba kare gwamnati kai ba, ba kare kwamishina yake yi ba, illa zubarwa da gwamnati mutunci. Allah ya sani har zuciyata na faɗi wannan abin dan Allah da zuciya na faɗa, domin ina da hujja. Ko ranar gobe alkiyama aka tambayan ina da hujja ta sa ne magana, domin na je na gani. Kuma kira ne gwamnati ta zo ta gyara tunda gwamnati na ce, amma saboda gambara wai ya zo yana wani, to har gobe hajji bi muna nan. Dama na faɗa, idan ba a yi gyara ba ba za mu daina faɗa ba. Idan kuma aka matsa, tun muna yi daga zaune, yanzu na miƙe tsaye. Ba wai iya asibitin Bamalli da yake ƙwaryar birnin Kano ba, asibitocinmu na ƙauyuka da manyan asibiti da suke cikin gari, dole idan muka ga matsala sai mun fito mun haska. Mai girma gwamna, a kula da asibitin Bamalli. Muna roƙon ka je ka kafa kwamiti, ka cire kwamishinan lafiya, ka tsige shi, ka kawo wanda zai iya a yi gyare-gyaren da idaci a taimaki rayuwar iyayenmu ma.
Umar Mai Rais, jagoran ƙungiyar APC Media Forum Abba da Garo a jihar Kano. Wanda kuma da haka za mu gintse shirin na wannan rana a madadin mashirin shirin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan tasha ta Dala FM, Muzammil Ibrahim Yakasai, ni Aminu Ahmad Abbas da na gabatar nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.